Da alamu a wannan karo ƙasar Rasha fa ta shirya wani gagarumin shiri ne da zai girgiza ƙasar Ukraine. Kamar yadda aka saba, duk lokacin da aka ga shugaban ƙasar Rasha Zelensky ya hau jirgin sama ya ƙetare ƙasar Ukraine ya tafi ƙasashen maƙota da zummar ya je tattaunawa akan yadda za su samu tallafi ko wasu makamai da za su kare ƙasar Ukraine. To akwai wani abu da yake shirin faruwa a wannan ƙasa, domin shi bai yin tafiya kawai babu gaira babu dalili. Sai dai idan ya je ya tsokalo rigima, za a kawo gagarumin hari, kawai sai ya ƙirƙiro tafiya cewa zai tafi ƙasashen Turawa domin karɓo taimako ko wasu makamai da za su taimaka ma wannan ƙasa a yaƙin da suke da Rasha. A 'yan kwanakin nan dai kowa ya san me yake faruwa a ƙasar Ukraine dai ta tsokalo tsuliyar dodo, ta kai wani hari a ƙasar Rasha, wanda wannan hari ya sanadiyyar mutuwar yara kusan kimanin 26, wanda wannan lamari ya fusata shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, ya fara ɗaukan munanan matakai masu matuƙar tsaurin gaske, wanda ina jin tun da aka fara wannan yaƙi tsawon shekaru 4 a Rasha ba ta taɓa ɗaukan irin waɗannan matakai ba. A harba ballistic missile nau'ika kala daban-daban kusan guda 90 da kusan drone guda 600 da wani abu, wanda wannan hari ba ƙaramar ɓarna ya yi ba. To amma fa bayan Rasha ta kai wannan hari, al'ummar duniya sun yi tunanin cewa ƙasar Ukraine za ta shiga taitayinta, za ta ɗan rage kai farmaki na tsokalo rigimar da ta san me zai biyo baya. Kwatsam kawai sai aka ga Ukraine bayan wannan hari fa sun ƙara zuwa sun je sun ƙara kai hari a ƙasar Rasha, sun ƙona wata refinery, wanda wannan karo a yayin mai da martani na kafin harin gadan-gadan, ƙasar Rasha ta harbo drones kusan 250. A cikin guda 250 ɗin nan akwai drone guda ɗaya da ya ƙetare ya faɗa ƙasar Romania, wanda a 'yan kwanakin nan a shi ne ake ta rikici, ake ta taƙaddama da cece-kuce a kafafen sada zumunta, musamman ƙasashen Turawa, wanda kowa ya sani ƙasar Romania ai tana cikin ƙungiyar NATO ne. Ita kuma ƙungiyar NATO, duk ƙasa ɗaya da ka taɓa kamar ka tsokalo ta rigima ne, ka kai mata farmaki ne, za ta ɗauki mataki a kanka. Wanda ƙasar Rasha ta buƙaci a gudanar da bincike sosai da sosai, domin ita bata ba da umarni ga sojojinta su kai hari ƙasar Romania ba. A dai duba a binciko asalin abin da yake faruwa, domin akwai makirce-makirce irin haka da suka faffaru a baya, wanda misali irin drone ɗin da Rasha take harbawa ƙasar Ukraine, akwai wanda aka harba su ba sa tashi ko kuma ba sa tarwatsewa ko kuma an yi jamming ɗinsu sun sauka. To sai ta yi ta amfani da su tana wurga su ƙasashen maƙota waɗanda suna cikin ƙungiyar NATO kamar irin su Poland, wanda a lokacin har an fara hasashen cewa Rasha ce kai tsaye take kai hari Poland. Kenan yanzu yaƙi ya zama gaba da gaba tsakaninsu da Rasha kenan. Wanda kowa ya sani cewa idan aka kuskura yaƙi ya ɓalle tsakanin ƙungiyar NATO da Rasha, to yaƙin duniya ne ya ɓarke. To sai dai bayan an tsananta bincike kuma sai a gano cewa ai asali ga yadda lamarin ya kasance. To irin wannan lokaci ma ana tunanin kamar dai the same abin da ya faru a 'yan kwanakin baya ne a yaƙin ya so ya faru tsakanin ƙungiyar NATO da ƙasar Rasha ya faru a yanzu, cewa wannan drone ɗin da ake tunanin ya ƙetare ƙasar Ukraine ya faɗa ƙasar Romania, shi ma dai ko wurin yin jamming ne aka canza ma wannan drone ɗin direction ya zarce ƙasar Romania, ko ma da gangan aka kama shi aka aika shi ƙasar Romania domin dai hankalin ƙasar ƙungiyar NATO ya karkato kan Rasha, a ƙara fara tunanin yin yaƙi a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda Rasha ta dai ta ƙaryata wannan ikirari da cewa ita ce ta harba wannan makami. Sannan kuma tana tunanin cewa ƙasar Ukraine da ƙungiyar NATO sun yi haka ne domin su kawar da hankulan al'ummar duniya akan laifin da Ukraine ta yi, Rasha take shirin hukunta ta na kai hari a makaranta ta hallaka ƙananan yara har kimanin guda 26. A halin da ake ciki a yanzu, bayan wannan hari da nake bayyana muku cewa Zelensky ya je ya kai ya tsokalo tsuliyar dodo, yanzu haka dai fa an ga Zelensky ya haye jirgin sama ya tafi Sweden da zummar zai je tattaunawa da shugaban ƙasar Sweden da kuma samun wasu nau'ikan makamai da tallafin da za a zo a taimaki ƙasar Ukraine. Wanda ana tunanin tun da aka ga fa Zelensky ya hau jirgi ya tsallake zuwa Sweden, to da alamu Rasha a cikin waɗannan kwanaki za ta kawo farmaki. Ya riga an ba shi masaniya na intelligence ɗin ƙasar Ukraine, sun ba shi masaniya akan ga abin da zai faru. Wato wannan lamari yana matuƙar ban mamaki. Shugaban ƙasa ya je ya tono rigima in za a rugurguza ƙasar shi ko za a kai wani hari da yake ganin zai iya shafar rayuwar shi, sai ya tsere ya bar ku. Idan an gama harin sai ya dawo ya rinƙa zuwa yana yin bidiyo a daidai inda aka kai harin, yana faɗa ma duniya ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Wannan lamari yana ban mamaki. Musamman a wannan karo da Rasha ta ce ba a kan civilian infrastructure za ta kai hare-hare ba.
Kan dukkan wani command center da cibiyoyin mahukunta har fadar shugaban ƙasa, kai duk wani guri ko gini mai mahimmanci a ƙasar Ukraine yana under target, wanda Rasha ta ce a kan shi za ta kai hare-hare. Wato ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Zelensky ya tsere, domin ko maganar da ake yi, an yi hasashe cewa kun san cewa Ukraine asalinta daga ƙasar Rasha ta fita tun lokacin Soviet. To ana tunanin har yanzu dai irin mahukuntan ƙasar Ukraine ba su gina wasu irin a ce underground bunkers na ɓoyar mahukunta ko shugabanni ba. Wannan underground bunkers ɗin dai da Soviet suka gina tun zamanin suna haɗe da Rasha, su ne dai gwamnatin Ukraine take ci gaba da amfani da su. Saboda haka ai duk yanzu ƙasar Rasha ta riga ta san location ɗin waɗannan bunkers ɗin. Ma'ana in dai suka yi niyyar Zelensky za su kai ma hari, ko da ya ɓoye cikin bunkers ɗin ƙarƙashin ƙasa, is visible a kai mai wannan hari kuma a same shi. Tun da dai ana amfani da bomb waɗanda ake kira bunker buster, wanda za su iya penetrating na irin waɗannan underground bunkers ɗin su samu mutum. Tunda wannan hari ne da aka ce an yanke shawara za a kai ga mahukuntan ƙasa da cibiyoyin gwamnati da fadar shugaban ƙasa, lamari ne da zai iya ritsawa da Zelensky, shi yasa ake tunanin ya tsere. Wato ƙasar Rasha ta shirya a wannan karo za ta yi ma Ukraine hukunci ne mai tsanani, hukuncin da ina ganin wannan shine karo na farko, shine karo na ƙarshe da yaƙi zai escalating ya kai ga wannan mataki da duniya ba za ta ji daɗinsa ba. Domin a da ana ganin gazawar ƙasar Rasha, ta shafe kusan tsawon shekaru 4 tana wannan yaƙi. Shin rashin ƙarfi ne ko rashin dama ce ta cimma nasarorinta a cikin wannan yaƙi? Sai bincike ya nuna cewa ita ma Rasha, kamar yadda waɗannan ƙasashe na Turawa suka sanya mata takunkumai na tattalin arziki a tsawon waɗannan shekaru ake ta ɗauki ba daɗi, ana ganin za a iya karya tattalin arzikinta, ita ma da gangan ta ci gaba da jan wannan yaƙi, tana sa ƙasashen Turawa suna bulbulo makamai da maƙudan kuɗaɗe suna kawowa, su ma suna ƙona kuɗaɗensu da sojojinsu a cikin ƙasar Ukraine, wanda wannan shine dalilin da yasa ake ganin Rasha ta janyo wannan yaƙi ya yi tsawo. Amma yanzu da yake abubuwa sun fara escalating a faɗin duniya, lamari yana so ya zama cewa manyan ƙasashe yanzu da su suke so, a da suna ɓoyewa, su suke so su fito su gaba da gaba da ƙasar Rasha. To da alamu ƙasar Rasha za ta yi sauri ta kammala abin da take yi a Ukraine, ta tunkari asalin maƙiyanta na gaskiya. A cikin bidiyon da ya gabata na bayyana muku cewa sojojin da ƙasar Amurka ta kwashe a cikin ƙasar Germany sakamakon saɓanin da aka samu, da ake ganin cewa an samu wani gibi, giɓin da yake shirin wargaza ƙungiyar NATO, da ta kwashe waɗannan sojoji kawai kai tsaye ta kai su ƙasar Poland ne. Kuma kowa ya sani Poland su ma maƙotan Rasha ne, wanda ƙasar Rasha take ganin wannan lamari a matsayin babbar barazana. Wato abubuwa dai a wannan karo za mu ce babu daɗi. Irin waɗannan shugabanni da suke mulkar duniya a wannan lokaci shugabanni ne da suke da matuƙar hatsarin gaske, waɗanda ba su cika bin harkar diflomasi gurin sauƙaƙa lamura ba ko shawo kan matsatsalun da ke tsakaninsu. Hasali suna ta nuna ma junansu yatsa, suna so abu ya damage ya kai ga matakin da wallahi idan ba a yi wasa ba za a iya kaiwa ga matakin yaƙin duniya. Rasha saboda kai ta bango da ake yi, an ga a cikin mako ɗaya ko zuwa mako 2 da suka gabata ta yi wani gagarumin atisaye na harba makaman fa nukiliya, wanda ta yi wannan atisaye tare da maƙociyarta ƙasar Belarus, wanda suka yi wannan atisaye domin nuna ma Turawan Yamma cewa fa a shirye suke, kuma a kowane irin lokaci aka tunkare su da nufin kawo musu wani hari ko kuma ƙungiyar NATO ta shiga wannan yaƙi, to lamari ne fa da zai kai ga harba irin waɗannan makamai, wanda idan aka fara harba irin waɗannan makamai kowa ya riga ya san me zai faru a faɗin duniya. Wannan atisaye ya matuƙar girgiza duniya, domin atisaye ne fa na harba makaman nukiliya, wanda kamar gargaɗi ne da ƙasashen da suke da ɗan izza ko suke jin cewa kamar za su iya kai ma ƙasar Rasha farmaki na kai tsaye, wanda shine Rasha ta yi wannan atisaye ta nuna cewa a shirye take. Baya ga wannan atisaye, a 'yan kwanakin nan an ga ƙasar Rasha tana ta gwada makamai sababbi kala-kala daban-daban da ta ƙirƙira, wanda a da babu su, a yanzu kuma ta ƙirƙire su. An ga Burevestnik, wanda aka ce yana iya yin tafiyar kilomita 15,000 a sararin samaniya, wanda shi ma wani nau'in makami ne da ƙasar Rasha ta ci alwashin cewa babu wani air defense system zai iya intercepting ɗin shi. Dama ga Oreshnik, dama tuntuni shi ta mallake shi, ta ƙera shi, har ta gwada shi kusan sau uku a ƙasar Ukraine. Ga kuma na ƙarshe-ƙarshen nan Satan 2, wanda shi ma nuclear capable missile ne, Wato shi ma intercontinental ballistic missile ne. Wato ƙasar Rasha ta nuna ma duniya cewa fa abin da yake faruwa a ƙasar Ukraine tana yi ne kawai kamar tana a wasa da Ukraine. Amma idan da wata babbar ƙasa ce ko kuma ƙungiyar NATO ce a dunƙule wadda ta ƙunshi ƙasashe sama da 30 suke nufin cewa za su tunkare ta da yaƙi, to lallai fa za su ɗanɗana kuɗarsu, domin ƙasarta tana da nau'ikan makaman da duk duniya ba wanda zai iya zuwa yaƙi da gaba da gaba da ita ya kai labari, sai dai a yi mutuwar kasko. Wato wannan lamari dai da yake faruwa a ƙasashen Turawan Yamma da Gabas ta Tsakiya abubuwa ne da dole sai an yi hattara. Idan ba haka ba, waɗannan jagorori ko shugabanni da suke mulki a irin wannan lokaci tabbas za su iya kai mu su baro mu. A cikin wannan mako dai ƙasar Rasha ta ce harin da za ta kai shine hari mafi muni da ta taɓa kaiwa ƙasar Ukraine. Har ma na bayyana muku cewa ta ba wa ƙasashen foreigners zaɓe a warning cewa su gaggauta tattara ina su ina su su tsere daga cikin wannan birni, musamman ofisoshin jakadanci da suke birnin Kyiv duk a Rasha ta ba su umarni. Kenan harin da za ta kai ba ƙaramin hari ba ne. Yanzu ni da ku mu jira mu ga wannan wani irin hari ne. Baya ga tserewar Zelensky, ana tunanin wannan hari zai iya kankama a daren yau ko gobe ko kuma dai a wani lokaci a cikin wannan kwanaki. Wanda wannan shine abin da ake jira ya faru. Mu ma za mu saka ido, da zarar an ƙaddamar da wannan hari ko kuma wani abu akasin haka ya faru, za mu zo mu kawo muku cikakken rahoto. A nan zan dakata, ku biyo ni a bidiyon da zan kawo muku da safe domin ci gaba da samun labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.